Ni ko wallahi akwai wata tambaya da nake so na miki.
Tambaye ni, in dai har na sani zan baka amsa.
Kin gane? Na daɗe ina ganin masoya a gurare da dama. Kuma dukkaninsu akwai irin son da suke wa junansu. Dan Allah, ke wani irin so kike mu?
Me yasa kai min irin wannan tambayar?
Haka nan, zuciyata ce kawai ta raya min da miki wannan tambayar. Domin kuma na daɗe ina so in miki ita gaskiya, kuma ina so in san amsar ta.
Muna akan tudu, ba kuma wucewa nake ba sai na kashe tsohon zan wucewa. Zan ko tsoho ya taɓa ni. Sai ni zabura ni sheka da ke rage kiɗin nan.
Shari gaba aka sa ko barka baya kin mai kai gamba dan mutanen Jega.
Kwami dare in duniya yake ko kura ta sama Muhammadu baba na gadi ya riga tanwa bakin garka ne ya shi ya ce mi wata baka ni ce ma ya tudu tsoho ya taba ni ya ce magana banza da yoyi ai ba a zuwa yawo gidan tudu wani kwaro a ƙasa ga kwata kwalo na gwadi ne na zabura na haura da keke na isa ɗan zaga dodo halilu shugaba.
Ke?
Ya baban su taki.
Ce na je ana son ganin ki.
Tsoho baban ya yi burgu.
Wai ka ji ana son gani na, ka yi min izini da na je.
Waye shi ɗin da muna tsaye da ke zai ce yana son ganin ki?
Kai? Yanzu har kai wani irin mahaukaci ne. Ta yaya ke za a ce ana son ganin ki har ke kin nemi shawara gurin wannan wawan? Yi, Alhaji na son ganin ki, ki je ki dangwali arziki ki bar shi a inda kika wannan har sai kin tsaya kina neman izini a gurinsa. Tsami yake fa duk a gaban ki. Zo ki wuce mu je.
Ka ga Abu, bara kawai na je.
Ko bai haƙura ba ma sai kin je wallahi. Wuce mu je yarinya. Mu je. Alai Teku ya ce yana son ganin yarinya, kai ka tsaya kan ai baka isa ba wallahi. Ka isa ka ja da Alai Teku? Wallahi baka isa. Mu je yarinya. Alhaji.
A'a, baiwa Allah. Me sunan ki ne?
Sunana Mero.
Mero Mero. Kuma kin dace da sunan wallahi. Wallahi.
Ai daga faɗin sunan ni ina ganin ta ma na san sunan Mero ne.
Wallahi tallahi. A'a, to ki Mero haka kawai zaki dinga bata kanki lokaci da irin wa'ancan mai zubin amalanke? Hauka ake yi?
Haba Alhaji, wancan ɗin fa da ka gan mu tare da shi, saurayina ne, kuma yana so na, ni ma ina son shi.
Saurayin me? Ke kin san waye wannan? Kin taɓa jin labarin Alhaji Teku?
Ina dai jin labarinsa.
To ni ne.
To shine a gaban ki a tsaye. Wannan shine Alhaji Teku. Yarinya in za ki yi haƙuri kawai ki dangwali arziki ki bar shi a mazauninsa. Shi ne magana.
Ki yi haƙuri. Ki rabu da kanki da irin wa'ancan. Ni in na aure ki za ki rufa iyayenki asiri, ki rufa kanki asiri.
Shi yafi komai sauƙi.
To kuma shi saurayin nawa na yi yaya da shi?
Ki watsi da shi. Ke baki dace da ki ba. Da irin mu kika dace mu.
Wannan haka yake. Wannan tare tsoma da wannan.
Eh. Kudin gidan biredi ne ku?
Na gidan biredi ne.
To. Wani ke? Ungwanan yarinya. Na ki ungwanan. Da shi zaki dinga wanka ma in na aure ki. In kuma na aure ki ma a jikin gadon ki za a sa miki.
Wallahi babu wani wanda nake tsoro a cikin gidan. Idan mu duk wanda ya taka ni, tsaf ni ma zan taka shi, kowane ne shi.
Ki matso nan ki ga yanda ake ƙasa-ƙasa da mutum.
Ke hakkin isa ki ce matso na? Hakkin isa ki ce matso na? Ke ki matso, ki ga ki kace kace da ke, ke da bora? Ke da bora da a ce miji na ji da ke sannan ki wannan gadaran ba ki saki kawai a cikin gidan nan ba wallahi.
Ai daɗin abun na san komai, sadaka aka ba shi ke ko kin zata ban sani ba ne.
Ni kika ce sadaka aka ba Alhaji? In ji waye faɗa nan?
Ƙarya na yi.
To bari Alhajin ya zo ki maimaita a gabansa. To bari in ga miki kuɗi ya lale naira na dai dukan naira ya je ya aro ne ya kawo ni.
Sai kuma Daga baya kenan.
Ke gani na fa yayi ya ce yana so ya aro ne kawo ni cikin gidan nan fa ba fa da ka na shigo gidan nan ba. Bari in ga miki kada ki sake cewa sadaka aka bani a gidan nan.